Abu ɗaya muke so, babi na 54. Bismillahirrahmanirrahim. Don Allah kar ki sake wani ya san abin da muka tattauna. Kamar yacce muka yi a farko a yanzu ma mu yi tsayayyar magana. Na kasa fahimtar abin da yake nufin kawai ya ɗauki jakata tare da riƙo hannuna muka fita har gurin wata mota. Ina shiga ya juya min baya. Na zata da shi za mu tafi amma sai na ga ya bar gurin. Kafin na yi wani yunƙuri an rufe ƙofar. Haka na juya ina kallon shi bai juyo ba. Mami daga gidan Sarina gidan Kafaya ta wuce. Bata same ta a gidan ba don haka ta shige ɗakin Kafaya tana bincike. Kamar an ce ta janyo wani durowa kawai ta sauko wasu joystick na roba da ta zata na gaskiyar ne. Sai da ta buga wani irin tsalle, sannan ta ga da kyau ba na roba ne. Yauwa baby, dama na jima ina kwaɗayin ki. Allah ya kyauta, Mami ta faɗa hannun Lina Kafaya. Yau kwana 5 kenan ina ƙasar Qatar asalin gidan Zain. Hidima sosai yake yi min tare da Dilshad. Kana ganin su za ka san cewa ana girmama juna. Haɗa kayana nake saboda isowar Rahabil da Kuwaila. Ba su gaya min komai ba amma da alamu akwai abin da ake ɓoye mini. Daren ranar muka koma Riyadh, inda na samu Mami ita ma ta yi laushi. Amma tsanar da ta min yana nan ba ta gogu ba. Ban san ta inda zan same shi ba amma Mami da Kafaya sun sako ni a gaba kuma zan gan su suna waya da shi. Ni ce dai. Ban san takamaimai abin da ya faru ba amma na ga kowa ya shiga hankalin shi. Ga rigimar da Mami ta kunno min na cikin jikina ya gaya mata ba nashi ba ne, na nemi uban cikin. Ta kuma ƙara da cewa shi ya ce ta gaya min haka. Sannan idan na haifi cikin to shi ya sallame ni. Kun san halin mutane don haka ta kuma ƙara min da cewa idan ina ganin ƙarya ne na kira shi. Kuma na gwada haka. Daga ni har Hajiya bai ɗauki kiran mu ba. Na yi juyin duniyar nan bai ɗauka ba. Ƙarshe sai turo min ya kar na dame shi, kuma kar na kuma kiran shi. Sannan na nema wa cikina uban shi don ba shi ba ne. Iya razana na razana. A firgice nake kallon su saboda saƙon da aka turo a fili Mami ta sa Rahabil karantawa. Yacce na fashe da wani irin kuka tare da riƙe ƙafar Hajiya na ce, wallahi ba haka muka yi da shi ba, mun yi magana mai muhimmanci da shi. Har yake ce min zai gaya miki yacce komai ya faru. Don Allah kar ki saka min shakku don dama ya faɗa min haka na iya faruwa. Wallahi babu batun wannan maganar a tsakanina da shi. Wato Mami ta gama ruɗa ni tare da jifana da tambayoyinta. Wasu na amsa wasu kuma haka nake binta da ido. Kafin wani lokaci ta jefa min tashin hankali a rayuwata. Ta sanya min ƙaulani a kan shi. Ƙarshe tashi ne na bar falon. Wasa-wasa na sanya damuwa a raina na manta da addu'a. Kai ko sallah nake yi zan ta zancen zuci. Ƙarshe sai na manta da raka'a nawa na yi. A cikin wannan yanayin Hajiya ta sa ni muka dawo Gombe. Don Papa shi ma zai ajiye aikinsa. Wani irin kitimurmura ake haɗawa na fitar hankali. Ban dawo daga jimamin ajiye aikin Papa ba sai ga Rahabil shi ma ya ajiye aiki. Satin mu 2 da dawowa su ma suka dawo. Nan ya fara aiki a asibitin mahaifin Kuwaila, kuma albashin mai kyau. Dawowar mu ita ma Mami ta dawo. Haka kawai ta gama zaga dangin Papa da nata ta gaya musu ai cikin jikina ba na Halwani ba ne. Sosai ta haifar mana da tashin hankali tare da sanya ni cikin sabon damuwa. Da yake ta kafa hujja da an min fyaɗe da aurena kuma Lina ta tabbatar mata da babu abin da ya shiga tsakanina da Halwani. Har rantsuwa ta nemi yi don a yarda da ita.
Ta kuma ɗaure mu da jijiyarmu, tare da su Papa da Hajiya, kai duk wanda ya san da batun sai da ta ɗaure shi. Da yake mutum aka yi ana cikin haka ta kira wani layi sai ga Ra'isa mai ban ruwan fulawa na Riyadh. Ta kawo shi ya rantse musu cikin jikina nashi ne. Wani irin abu na ji ya tsaya min a wuya. Ina kallon shi ya gama rantsewar shi ban iya magana ba. Ba ni da ikon kare kaina baki ɗaya kaina ya cushe da damuwa. Ga cikin tun da aka fara wannan hayaniyar kamar an tunzura shi fitowa, domin ya yi wani irin fita. Ji nake yi ina ma babu shi a rayuwata da na huta da ganin baƙin ciki da idona. Shiru falon ya can Hajiya ta ce to mun ji mun ɗaura mishi cikin da ba nashi ba. Kuma ina neman ku min alfarma ɗaya. Idan Yumna ta haihu aka ga cewa ba ɗan Halwani ba ne na amince ku kai ta kotun musulunci a sauke mata haddin zina. Yumna kin amince? A wannan lokacin da nake cikin tashin hankali gyaɗa mata kai kawai na yi. Dama za su bi nawa da sun yanke min hukuncin na huta da baƙin cikin rayuwa. Da wannan roƙon aka tashi. Da yake Hajiya ta sa an ware min ɗaki kowa zai kwanta amma ban da ni. Zan zauna na dinga kallon cikin jikina, wanda sabida rashin ƙiba da tashin hankali ya sa shi fita sosai. Kuma babu wanda zai gani ya ce bai kai wata 5 ba. Kuma duka-duka wata 4 ne.
Kawai ya fito ne sosai. Ina kwance a kan abin sallah na ji kamar an tashe ni. Kuɗi da jakar kayana na gani a gefena, kawai ina tashi na ɗauki kayan na fita tare da jan ƙofar na rufe. Ƙarar ƙofar ya sanya Hajiya leƙowa ta windo tana addu'a bayan ta gama sallah. Buɗe ƙofar ta yi tana kallo na, na kai hannu zan buɗe gidan ta ce, "Ai ita fita duniya ba lallai sai cikin dare ba, a kodayaushe za ka iya fitar ka. To za ki iya zuwa na ƙara miki kuɗin guzuri sai ki shiga duniyar da hujja." Nan ta shiga faɗa sosai ta yi min sannan ta kuma ƙara min da nasiha. Washegari ina kwancen sai ga Lina tana kallo na ta kama dariya. "Na zo ki bani laptop ɗin Ahmad da yake gurinki." Girgiza mata kai na yi tare da cewa baya hannuna. Zare min ido ta yi, na juya mata baya don ba zan iya rigimar ta ba. Don matuƙar na ci gaba za ta iya ƙara min damuwa a kan wanda nake da shi. Ki bani laptop ɗin ko kuma abin da ake gudu ya faru. Juyawa na yi ina kallon ta, bakina ya gaza furta komai. A hankali a raina na ji dama shi ya sa ya ce min kar na ba wa kowa laptop ɗin, ashe abin da ya hango kenan. To me ya sa ya ƙi tsayar da kanshi? Kallon ta ne a sanyaye na ce mata babu laptop ɗin shi a wurina. Wato ba za ki bani ba kenan sai na saka an wulaƙanta ki tare da shegen da ke jikinki. Wallahi babu komai a wurina. Duk barazanar ta ba ta samu komai a hannuna ba. Haka ta gama zagayenta tare da barin ɗakin. Shiru na ina nazarin abin da ya faɗa min a ranar da zan bar Qatar. Don ya turo min saƙo ta wayar Zain. Kada ki yarda ki buɗe laptop ɗin, za su yi amfani da adires ɗina, kar ki ba wa kowa. Don Allah ko da za mu rasa komai namu kar ki ba da laptop ɗin. Idan na mutu kar ki min kuka, ina son ki. To mai yasa ba zai kira ni ba yake bari ana wahalar da ni? Share ƙwallar idanuwana na yi sabida ganin Lina ta wuce ta bayan ɗakina. Fitowa na yi na bi ta baya zuwa gurin da take. Babu komai a hannunta kuma ba na tunanin komai a hannun, kun san ba ƙaramin shu'umin mutum ba ne. Kawai zan dawo amma dole zan tsaya don na ga akwai matsala a nan. Sabida Dad ɗina ya ƙi ba da haɗin kai, so yake kason shi ya fi na kowa yawa. Kashe kiran ta na maza na koma baya. Wasu irin hawaye ne suka zubo min. Jacob shi ne ya faɗo min, to ya zan yi da cikin jikina? Dole akwai wani abu. Kafin na haihu zan iya rasa shi. Ji ne kamar zuciyata za ta fita. Kiran Zain na yi cikin kuka na ce mishi miye kake ƙoƙarin ɓoye min, ina mijina? Kin ga Yumna, ban san komai ba. Kashe kiran ya can sai ga Rahabil. Amsar wayar hannuna ya yi cikin faɗa ya ce ya ana ƙoƙarin gano ainihin gaskiyar al'amarin kina ƙoƙarin ganin kin ɓata mana aiki. In ce duk sabida ke ce, da kin ba da laptop ɗin da ake zargin ya baki da bai fito ba ne? Duk halin da Halwani yake ciki duk sabida ke ce. Ki ba da laptop ɗin da ya baki. Wani irin kuka ne ya ƙwace min, wato na ba su shi ne matsalarsu. To ni babu laptop a hannuna. Ƙarya ne, yana hannunta, a duba ɗakin za a samu, in ji Mami. Lokaci guda kowa ya juya min baya. Hajiya ta kasa yin komai saboda tashin hankali. Yumna, ba su laptop ɗin shi. Kau da kai na sannan na ce mata baya hannuna. Da gaske baya hannuna ne, yana Qatar, tun zuwa na can da kwana 2 na tafi wani banki na ajiye a can. Sun gama dubawa ba su samu ba dole suka fita. Kowa na mamakin abin. Kuma sun tabbatar yana hannuna, sannan duk abin da za su yi sai dai su yi amma babu su babu laptop ɗin shi. Bayan fitarsu aka turo min Kuwaila, nan ta shiga nuna muna cikin hira ta jefo min tambayar a kan laptop ɗin. Zai yi kyau ki tsaya inda muke, domin babu abin da za ki ji a bakina. Laptop babu shi, babu a hannuna, ban san ya zan yi muku ba. Hala idan na fara shirin barin gidan nan za ku yarda da ni. Haka ta koma ta gaya wa mijinta babu a hannuna. Ban san dalilin da ya sa ake neman laptop ɗin ba, amma ko ma meye abin na da muhimmanci. Bayan kwana 2 jami'an tsaro daga Abuja sun zo neman laptop ɗin ba su samu ba, don haka suka tasa ƙeyana za su tafi da ni. Abin da ya gaya min shi ne ya faɗo min. Za a biyo laptop ɗin kuma za su ɗauke ki. Ita mace ba ana ajiye ta don girki da a kwanta da ita ba ne. A'a, kawai an aure ta ne don an san duk wata hikima ta sarrafa girki ta iya. Don haka kamar yacce ake sarrafa kayan miya a tukunya ke ma sai ki haɗa musu zafin kai. Ga wannan wayar na buɗe miki WhatsApp da Facebook, IG da Twitter. Don haka a duk lokacin da suka zo abin da za ki yi a nan shi ne za ki ɗaura abin da yake faruwa ne, sannan idan kin je can za su nemi ba ki wahala. Kafin nan abin da kika ɗaura zai zama abin yayatawa tare da duba lamarinki na yarinya mai ciki. Kar ki manta ki yi haka domin abin cikin ciki ne. Dole ke ma ki zama ni in dai da gaske abu ɗaya kuke so. Kallon su ne cikin neman rigima na ce kun ga, ku tsaya na sha agwaluma.
Kallo na suka yi ai kuwa na ɓata rai na ce matar aure da ciki kuka ɗauko, don haka dole a nemi abin da zan iya ci. Sannan idan an samu aya da kwakwa kai har da dabino tare da ɗinya. Sannan ku duba min madarar fura da nono na Admiral. Haka na yi ta ba su wahala don baƙar fitina har masa na ce a nema min. Kamata ya yi a ce mun isa Abuja ƙarfe 2 sai ga shi har 3 saura ba mu bar Gombe ba. Duk wannan abin ina ta tura saƙo Facebook tare da faɗar 'yan sanda sun ɗauke ni ba tare da na san abin da na yi ba. Sai yawo ake da ni da aurena. A hankali aka fara samun masu zuba saƙona tare da comment. Lokaci guda wasu suka fara share. Kafin wani lokaci maganar ya zama na yayatawa a midiya. Haka ya ɗaga hankalinsu. Tare aka kira su har don har mun isa airport cewa su maida ni. Dariya na yi lokacin da na ga sun miƙe hanyar gida. Yalo na kai bakina na ce, abu mai sauƙi ne kama ɓarawo amma abu mai wahalar gaske shi ne samun hujjar kama shi. Ban san inda mijina yake ba, amma har yau ina jin shi a raina. Don haka ku yi ƙoƙarin kare kimar matayenku. Ni ma da koyarwar shi nake jin ni wata ce. Tun da suka dawo da ni har cikin gidan suka tafi, shiga cikin gidan na yi tare da zuba musu ido. Idan kunnena da idona ba su min ƙarya ba. Momina da su Mami na gani sun fito a razane ta kalli cikin jikina. Jinjina kai ta yi tare da kwafa. Tun da ake cikin wannan tashin hankalin babu irin na yau. Domin kuwa kusan kwana aka yi a kaina ina mugun mafarki tare da ihu. Sosai abin ya fara neman taɓa lafiyata da abin cikina. Ɗan garin ɓuya na faɗi a kan cikina. Jini ne ya shiga zuba dole aka wuce da ni asibitin Dr. Bello. Wannan abin ya damu kowa. Dole aka ɗaura min ruwa tare da sanya min abu aka ɗaure hannuna da ƙafana. Sabida lokacin da na farka kiciniyar sauka nake zan faɗo shi ne aka ɗaure ni. Wahala aka shiga bani ta hanyar firgita da taimakon tsorata ni da Momi take. Suka shiga sai na faɗi inda laptop ɗin yake fir na ƙi magana. A cikin maganar da Lina ba ta gaya min ba an yi auren su ne domin a rufe mishi baki. Shi kuma da taimakon wasu maman shi suke komai. Ni laifina da suke gani da kuma yunƙurinsu na hana ni shiga rayuwar shi. Sabida yana so na, kuɗin da Mami take samu abubuwan da ake ba na wasa ba ne. A cikin masu hannu abin da suke aikatawa har da momina. Ita kan dama son da take mishi ya sa ta bani wahala. Ga kuma cikin jikina wanda take ganin yana kuma cusa mata haushi. Su Mami kuma da zan ba su laptop ɗin za su cire sunayen mutanen da ake zargin su da shigo da haramtacciyar ƙwaya, tare da safara da mata da yara ƙananu, wanda dama ƙungiyar su Mami yana cikin masu wannan sana'ar. Sannan ni ce na tafi can aka dawo da ni don haka akwai abin da na sani a can ɗin. Gudun kar na faɗa mishi idan binciken hakan ya taso shi ne suka kunna mishi wuta daga ofishinsu, duk sabida mun haɗu a cikin abu ɗaya muke so. Iya azaba na azabtu. To masu saurare, bari mu dakata.